Ka kwatanta ta da tarayya na da kai, ni da kai dukan mu jiki ne, mahalli yan akan ɗauke mu. Allah ko yana nan kafin ya halicci mahalli ma. Ibnu Taymiyya kansa da aka tambaye shi, da yayi tasmimi ya tsaya akan lalle Allah yana kan al'arshu. Malamai suka ce masa, to mun yarda, wato wannan yarda fa ba na gaskiya ba ne, to mun sallama ala taqdir jadalan, shine ake ce masa taslimul jadali. To mun ji, wato kamar Bahaushe ce to na ji, ba wai ya yarda da abin da kake faɗa ba, tukuna yana sauraron ka har sai ka gama. To suka ce masa mun ji, to kafin ya halicci al'arshu fa a ina yake? Kuma shi al'arshu ɗan tun lokacin da Allah yana nan, shi al'arshu yana nan. Sai ya faɗa a cikin cewa al'arshu ai ba ɗaya ba ne, kullum Allah yana halittan wani al'arsh bayan wani al'arsh, al'arsh bayan. To wannan kalma Muhammad Abdu kansa da ya yi a cikin Risalar Adudiyya, da ya zo kanta ya yi mamaki, ya ce lalle hakika malamai wani lokaci, wato in mai ake sanzi ne ake cewa da Hausa, in ya ɗauke su za su rasa ma abin da za su faɗa. Bawan Allah nan lalle ya ɓata, ya tafi wata hanya daban. Haka wato Sheikh Abu Zahra da ya rubuta littafin Ibn Taymiya ya ce mazhabar Ibn Taymiya dangane da sifofi mu ba ma tare da shi akai, saboda hanyar da ya bi in an bi za a mai da Allah gunki ne mai jiki mai zama a wani wuri, a wani wuri. To wannan ko abu ne wanda yake mustahili. Saboda haka Ahlus sunnati duk gaba ɗayansu, Ash'ariyya, Maturidiyya, malaman hadisi, duk gaba ɗaya ɗai da ɗai, wato duka in ka bibiya zantukan da suka faɗa da hankali ka tara su, abin da za ka iske tun yayin da aka kwatanta Ubangiji da jihar sama, ana nufin girmansa da ɗaukakansa da mulkinsa da malakutinsa ne, ba ana nufin zatinsa ne a wani wuri ba. Kuma duk lokacin da aka kwatanta shi yana tare da bayinsa, ana nufin iliminsa da kuma har wa yau girmansa da wani abu wanda yake na tajallinsa wanda yake ba za mu iya mu bayinsa mu sani ba, tunda yake mana laisa ka mislihi shay wa huwa samiul basir. Kai abin da aka ce maka kai imani da shi, ba a ce maka ka je ka bincike shi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce tafakkaru fil khalqi wala tafakkaru fil khaliqi fa innakum la taqdiruna. To wai bayan abin da manzo Allah ya gaya maka, menene shishigin da zaka yi har ka je ka ce sai ka gane waɗannan abubuwa? Saboda haka duka ma'abota sunna sun yarda da duk wani abu wanda ya zo cikin Qur'ani ko ya zo cikin hadisi dangane da sifofin Allah, sai dai ba za su kayyafa su ba, wato ba za su kwatanta su da sifofin halitta ba. Duk wanda ya kayyafa ko ya kwatanta Allah da siffan halitta, to wanda yake bauta masa din, wanda ya kwatanta din ba Allah ba ne, tunda Allah yake laisa kamithlihi shay wa huwa samiul basir. Saboda haka kace Allah jiki ne yana zaune a wani wuri guda, iliminsa kuma yana wuri daban, to hakika kana bauta ma wani Allah, kuma ka bi ka'idar jihawiyya da mushabbiha. Wa'annan shine sunayensu a zamanin da, ana ce musu jihawiyya, ana ce musu mushabbiha. Akwai abu guda wanda nake so in nabbahar da akwai wani littafi wanda yake wani malami ya rubuta, wanda da yawa daga cikin irin waɗannan mutane suna wato dogara da wannan littafi. Wannan littafi na karanta shi tun farkonsa zuwa ƙarshensa. Gashi wannan littafi ina da tsofar kofinsa, wannan sabuwar kofi ne, Ijtima'ul Juyushul Islamiyya ala Ghazwi al-Mu'attila wal Jahmiyya, wanda Ibn al-Qayyim ya rubuta. Wannan littafi in jahili ne ya karanta sai ya ce ai duk al'umma sun lalace, don sun shiga wuta. Amma in malamin sunna ne ya karanta shi kuma malamin hadisi ne, zai san duk zantukan da ya faɗa a ciki ba su taimake shi akan gaskiya ba. Wayannan hadisai da na kawo ne ya kawo su, amma ya cire duk salsalolin su, ya kawo su tsurar su, kuma ya ƙarfafa, kuma ya kawo idan kamar malami an karɓi magana biyu a gunsa, sai ya kawo wanda ya dace da ra'ayinsa, ɗayan sai ya bari. To saboda haka ina fata Allah ya bani lokaci, zan bi kowane hadisi a ciki ɗaya da ɗaya, sai na kawo duk abin da malaman suna suka faɗa dangane da wannan littafi. Wannan littafi farko ya kawo zantuka na Bukhari da Muslim, sai ya kawo hadisin nan na Abbas, sai ya kawo hadisin nan na Jubair bin Mut'im, sai ya kawo hadisin nan na Abi Darda'i. Waɗannan duk na ambata su a cikin wannan zama. Sai kuma ya shiga cikin kawo wasu hadisai waɗanda su ba hadisai ba ne, zantuka ne na waɗansu malamai. Har ma ya yi da'awan cewa yana da hadisi har guda 50 waɗanda za su ƙarfafa ra'ayin nan nasa na cewa Allah yana zaune a wani wuri. To amma duk waɗannan hadisai in ka bi su ɗai da ɗai da ɗai za ka yi mamaki, za ka iske ko ɗaya abun ba haka ba ne.
Wato ya ɗauka kamar inda ake cewa ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib, ilaihi ta'ruju al-mala'ika, ilaihi fi yawmin kana miqdaru kaza. To ai in ka koma zancen mutane ba larabci misali, ana ce a shekara kaza hakimi kaza yana ɗaga, wato a larabci yarfa'u kaza min al-kharaj, rufi'a kaza, ana faɗa ko ba a faɗa? Kana cewa wane ya ɗaukaka ƙara, ya ɗaukaka ƙara daga wani kotu zuwa wani kotu. Shin kotu da aka ɗaukaka ɗin nan tana kan dutse ne? Eh, ko a ƙasa ne? Darajar ne ta raba tsakanin ƙaramar kotu da wancan. Ai babba dama idan kamar ka ga ƙaramin mutum ya je gun wani babban mutum har ka kai can, to ai can ɗin ba yana sama ba ne, ba yana kan wani dutse ba ne, darajar ne kurum ana ba da mamaki. Ai mutane ya kamata a yi amfani da hankali wajen irin waɗannan abubuwa. Duk wani abu wanda ya shafi Ubangiji in ba ɗaukaka me zaka ce? Zaka ce Allah yana ƙasan ka ne, ƙarƙashin ka ne? Baka isa ba. Saboda haka dole ka faɗi waɗannan kalmomi, amma kai ka tsarkake zuciyanka wajen kwatanta Allah da siffan halitta. Ka guji cewa Allah yana wuri kaza. Allah shine mahaliccin wuri, Allah shine mahaliccin zamani. Wuri baya hukunci akan Allah, zamani baya hukunci akan Allah. Allah ya riga zamani, Allah ya riga mahalli, Allah ya riga duk halittansa. Saboda haka inda yake ɗin nan haka yake, kuma baya gajiya, baya rafkanwa, baya bacci. Saboda haka ce ya gaji sannan ya zauna, ko kuma ya gaji saboda haka ya sake mahalli. Kuma duk wani zantuka na cika baki na cewa masu ra'ayin nan mu'attila kaza kaza, duk zantuka ne na banza. Saboda haka ku sani malaman hadisi duk gabaki ɗaya, abin da na faɗa ɗin nan shine aqidar Bukhari da Muslim da Abu Dawuda da Nasa'i da Tirmizi da Ibn Majah da Imam Ahmad kansa da Imam Shafi'i da Abu Hanifa da Imam Malik da Sufyan ibn Uyainata da Sufyan al-Thawri da Hammad bin Salama, Hammad ibn Zaid, Rabi' ar-Ra'i da sauran duk malaman sunna. Wannan ita ce mazhabar su. In ma ka same ta ta kawo maka ta rikitar da kai, ka koma wajen waɗanda sun fassara maganan su. Manya-manyan mabiyansu akwai su waɗanda sun bi zantukan sun fassara su, kamar Ibnu Abdulbar, kamar Abubakar Ibnu al-Arabi. Ya yi magana mai kyau. Abubakar Ibn al-Arabi ɗaya ne daga cikin malaman hadisi. Ka karanta mana zancensa akan waɗannan ayoyi, ai ya fassara Alqur'ani, ahkamul Qur'an littafinsa ne. Ko ma ka duba abin da ya faɗa dangane da wannan. Qurtubi ai yayi magana, ka koma kan abin da ya faɗa ka duba mana. Me yasa ba za ka koma akan waɗannan abubuwa ba ka kama maganar shubha? Saboda mutum ya karanta Ar-Rahman ala al-arshi istawa kuma bai fassara ta ba, wannan ba zai nuna bai san Allah ba. Wannan kuma ya girmama Allah ne. Wannan kuma ba zai nuna cewa ya yarda cewa Allah yana zaune a wani wuri ba ne. Saboda haka ka gane Abu Muhammad mai risala lokacin da yake wa huwa ala arshihil majid bi zatihi, kaga malaman mazhaba, malaman sunna duk suka ce kuskure ne Abu Muhammad yayi, da ku baya cikin mutanen bid'a. Bi zatihi ɗin nan ai Allah bai faɗe ta ba, manzon Allah bai faɗe ta ba, ta ina ya kawo ta? Wani ƙari ne akan siffa. Kaga akwai abu da zaka yi ijtihadi a ciki, zaka yi ijtihadi a ciki, sunaye ba za ka yi ijtihadi a cikin su ba. Allah ya ce Ar-Rahmanu 'ala al-arshi istawa. Istawa fi'ili ne. In ka canza wannan kace mustawin ala arshi, ka yi bid'a, domin ka zo da abin da Allah bai faɗa ba. Ko saboda haka baka ji mutane suna so ana ce Abdurrahman, Abdullahi, kaji wani ya ce maka Abdul Mustawi. Ka taɓa jin an faɗi haka? Ina fata dai za a fahimci wannan bayani da na yi, kuma littattafan da na faɗe su ɗin nan a bi su a duba abin da malamai suka faɗa a kansu. Akwai littafi wanda ake ce masa Shawahidul Haqq. To a cikinsa akwai bayani na al'umma duka wanda ya yi akan wanda ya kudure cewa Allah yana jiha kaza ko a wuri kaza, menene hukuncinsa a shari'a. A can wato ya yi bayani. Wannan littafi ina fata kowane musulmi ya saye shi, ya karanta shi, ya gane shi. Kuma kun sani sha'anin ilimi yana buƙatan mutum ya tabbata sosai a cikin harshen Larabci, ya tabbata sosai a cikin hadisi, ya tabbata a cikin sanin mazaje, sanin wato salsalolin hadisai, sanin masu waɗanda wato zancensu ingantacce ne, waɗanda kuma ba ingantar da zancensu ba. Saboda haka ina fata wannan ɗan talmihi wanda na yi shi zai wato sauwaƙe ma mutane fahimtar wannan mas'ala, cewa duk wani abu wanda ya zo ya danganci zatin Allah, wanda idan mun fassara shi akan zahiri zai kai ga kwatanta Allah da siffan halitta, ya wajaba Mu yarda da abin da Allah ya faɗa, kuma mu yarda da abun akan ma'anan da Allah ya nufa, ba akan abin da hankulanmu suka ɗauka ba. Sa'an nan kuma mu yarda da cewa fassarar wannan karanta shi ne, wannan shi ne ra'ayin dukkan limamai na sunna. In ka ce a'a, kai dai sai ka fassara wannan kuma za ka fassara ta da zahiri, to wannan ganin daman ka ne. Ai da kai waɗanda suna ce Allah yana da ƴaƴa, Allah yana da mata, waɗanda suna ce shi ba ɗaya ba uku ma, suna nan suna zaune, kuma yana ba su abinci, yana ba su abin sha. Saboda haka kai ma za ka rayu a ciki a nan duniya kam, gobe a lahira ko zai hukunta ka. Allah ya sa mu dace.
Alhamdulillah. Uwa, saboda kurewar lokaci, ina ganin akwai wanda sun aka tambaya malam akan cewa wai hujjan waɗannan masu sabon addini na cewa Allah ya guri ɗin nan, wai sun ce wai saboda mai addu'a yana ɗaga hannunsa sama, wannan ma wai alama ne saboda mun san yana sama ne shi yasa muke ɗaga hannunmu.
To shi addu'a dai arziki ne. Allah yake wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Saboda haka wato kuma mu muna bin sunna ne. Kai bari in gaya maka, jahilci ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ba yake ma wanda yana sallah, idza kana ahadukum fi salati fa inna rabbahu bainahu wa bainal qiblati. Ya zaka ce da wannan? Yana nan cikin Bukhari. Duk mai sallah Allah yana tsakaninsa da alqibla. To ya zaka ce, zaka karyata wannan ne, ko zaka ce manzo Allah bai san ubangijinsa ba? Ubangiji yana ce walillahi al-mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Ya zaka ce a nan? Zaka ce alqur'ani kansa bai san Allah ba ne? Wato Allah bai san kansa kenan ba. A taƙaice ina fata wato daga hannu sunna ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama in yana addu'a yana daga hannunsa, yana daga hannunsa. Sannan kuma in ya gama yana shafa wato fuskarsa da waɗannan hannaye in addu'a na alheri ne. In kuma addu'a na sharri ne yakan yi hannunsa haka ƙasa yana addu'a haka, wato batun hawalaina la alaina. To shin wato za mu bar sunna annabi sallallahu alaihi wa sallam saboda shubhar su? Daga hannaye bai nuna cewa Allah yana sama ba ne. Kamar yadda dai ka sani sama dai Allah ya halicce ta. To ya za ka ce yana tare da mala'iku ne? Ko ya suna zaune wuri ɗaya a cikin sama? Sama wurin masallatai ne, wuraren ibada ne na mala'iku kamar yadda dai ya tabbata. Kai ina abin da Maryam, abin nan, abin da Asiya ta faɗa, rabbi ibni li indaka baitan fil janna, indaka baitan fil janna. Kuma ya ko bai faɗi haka ba? To ya za a ce a nan kuma ya ce Allah yana can kenan, ko ba haka ba? Indiya ɗin nan zaka iza in kace makaniya ne, ai ka shiga abun nan. Fi maqadi sidqin inda maliki muqtadir. Mu'minai ba haka aka faɗa ba. Ya kamata in za ka fahimci alqur'ani ka fahimce shi duka, in za ka fahimci aqida ka fahimce ta duka gaba ɗaya. Wato a taƙaice akwai wato a cikin harshen larabci in ka yi ishara ko kuma ka faɗi wata kalma wadda za ta ɗauki mahalli, wani lokaci tana nufin makana, makana wato daraja, wani lokaci tana nufin makan, wuri. Saboda haka duk wani abu wanda zai danganci wuri, to Allah Ubangiji ya ɗaukaka daga barin wannan. Abin da ya shafi daraja, to Allah yana nan, wato ka kudure wannan babu komai a kanka. Duk wata kalma wanda ta kawo maka shubhar cewa akwai hadisai ai, Ubangiji ya bayyana cewa qalbul abdi baina isba'ain min asabir Rahman, wato zuciyan bawa yana tsakanin yatsu guda biyu daga yatsun Allah. Sai ka ce Allah yana da yatsa guda biyu? Eh, ka ce haka? Ai ba za ka iya ka faɗi haka ba. Kuma yawanci waɗannan hadisai waɗanda suna kwatanta Allah da halittansa an karɓe su ne daga Isra'iliyin, daga Isra'iliyat, waɗanda su ko Isra'ila ko hakika su ba su da ma'aƙida, dama aƙidar su kwatanta Allah da mutum don ba su san komai ba. Saboda haka bai kamata kai musulmi ka jefa kanka cikin irin waɗannan abubuwa ba. Sama ita ce jihar addu'a. Baka gani ba a cikin azumi manzo Allah yana cewa idza jaa Ramadan ko futihat abwabus sama, bayan futihat abwabul jinani wa ghuliqat abwab wa futihat abwabus sama. To abwabus sama ɗin nan wato kofofin sama saboda karɓar addu'a ne, a sama jihar addu'a ne, kuma rahamar Allah duk tana can. Saboda haka aka ce wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun, wato aljanna da kuma arzikin da za ku samu a nan duniya, duk wani abu ma wanda kuke nema to yana nan a sama, kuma mala'iku waɗanda an sa suna kawo muku suna nan sama. Allah dai ya samu dace.
To madalla. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. الفاتحة. ما شاء الله. To, madalla.
Sauran tambayoyi sai gobe Allah da za a ci gaba, za a karanta su insha Allah.